Bakin nononta ya fito daga riga a lokacin da take faman zama akan cinyar mijin uwarta, sannan kuma rigan da ta saka guntu ne, wannan ya saka fatan ɗuwawunta na taɓa fatan cinyar mijin uwarta domin yana sanye da gajeren wando ne. Ci gaban labari kashi na biyu. A lokacin da mijin uwarta ɗin ya ji karan nan ya wuce, sai ya ce mata ta tayar mishi da hankali, ba za ta bar shi haka ba, dole su karasa wannan abun. Ta ce mishi kar ka damu. Lokacin sai ta hau kan gado, sai ta ja shi shi ma kan gado, sai suka yi abin da ma'aurata suke yi. Hakan nan suka yi tana jin daɗi haka har kamar ta yi ihu, amma mijin ya sa hannun shi ya tare bakinta domin kar uwarta ta ji a cikin gidan. Suna haka da suka gama sai suka kwanta za su huta, suka ce za su sake yi kuma. A wannan lokaci a cikin duhun nan sai suka ga wayan mijin uwarta ɗin ya yi haske, sai ya ɗaga wayan ya duba meye ne, message ne ya shiga masa a cikin waya ɗin. Ya buɗe wayan da ya kalla message ɗin, sai ya zura ma wayan ido da alamar tsoro a fiskan shi. Take tambayan shi me ya faru, ya kasa mata magana. Ina maka magana ka kasa gaya min meye ne, ka gaya min me ka gani a wayan nan. Bai iya mata magana ba, kawai ya juye mata waya, sai ta gani akan cewa lallai sannunku da ƙoƙari, na ga yadda kake kwana da yar matanka, ku ci gaba ko. Sai ta rasa to daga ina ne wannan bidiyon ya. Sai suka ce masa kuma idan ka ga kar ka goge wannan bidiyon, idan ka goge zan gaya wa matanka abin da ya faru. A lokacin sai suka rasa daga ina ne, wato mutum yana kallon su kenan. Wannan lokacin da suka ji kaman kafa na zuwa, wato tabbas mutum kenan ko. Sun zo sun ji kafa yayi shiru, sun sama ne ba mutum ba. Sai suka ce yanzu ya za su yi? Duka tsoro ya kama su, amma lokacin yarinyar hankalinta duk a tashe yake, bata kwanta ba. Sai ta ce wa mijin uwarta din su ci gaba. Sai mijin uwarta ya ce kamar ya su ci gaba, bata ga abin da aka faɗa ba ne? Idan matansa ta sani, wato uwar yarinyar kenan, auren shi ya mutu, sannan kuma rayuwansa da rayuwanta zai lalace, mutane za su sani a cikin gari. Sai yarinyar ta ce masa ka san mene, waɗannan mutane sun ga sun kalla wannan abu, duk yanda muka yi ba zai hana su ba, duk yanda muka yi ba zai hana su yin abun da suke so su yi ba. Ni ina ganin alama ma tun da sun yi haka, bari mu tabbata mu yi musu abun da za su iya su kalla gobe ma ya yi kyau. Tun da sun samu abun magana, mu kara yi kawai, duk abun da za su yi ba zai wuce abun da za su yi a na farkon nan ba. Mijin uwar yana tsoro, sai yana ce to daga ina ne wannan aka ɗauka, akwai mutum a cikin nan ne? Sai suka fara dubawa, sai suka duba alaman inda kyamarar nan yake fa a cikin ɗaki ne aka saka kyamarar nan. Wato wani ya saka kyamara a ɗakin shi, kila an san halin shi ko an san abu haka zai faru, ko mai dalilin saka kyamara, wannan Allah ne kaɗai ya sani. Suka gano ga inda kyamara yake. Yariyan ta ce masa ni fa na ce maka mu ci gaba, duk wanda yake neman abun gani to ya samu abun gani. In fact mu yi abun da ya fi wanda muka yi ɗazu ma, daidai su samu abun magana yadda ya kamata. Sai ta sake ta hau kan jikin mijin uwarta. To a lokacin maimakon mijin uwarta ya ture ta, sai ya sake riƙe ta kuma sosai gamgam. A lokacin sai suka sake yin abun da suka yi ma fiye da yadda suka yi ɗazu. A lokacin da suka yi hakan nan, sai suka ji kaman wuri ya yi shiru, kuma kaman akwai wanda ya laɓe a gefe yana kallon su. To suna ta tunani waye kenan wannan. Bayan da suka gama yi na biyun nan, a lokacin sai yariyan take cewa duk wanda yake ɗaukan bidiyon abun da muke yi, don Allah ya ci gaba da ɗaukan bidiyon nan, domin yanzu ma muka fara, ba su ga komai ba tukunna. Ba su ga komai ba tukunna, gobe ma idan Allah ya yarda sai mun yi abun da ya fi wannan. Amma abun da ba su sani ba shine wannan wanda yake ɗaukan su nan yana kusa fiye da yadda suke tsammani. Sai.